Saboda haka abin da zan tattauna a mudda mai tsawo a wannan zaman shine wannan itikadin, ko kuma ba mu za mu ce ba mu sani ba ko itikadi ne, zahiran itikadi ne, wannan da'awar da Sheikh Zakzaki ya yi akan cewa shi jarabawa ne akan al'umma. Me yasa? Saboda ita wannan da'awar ta shafe mu. Kuma na yadda da Sheikh Zakzaki sosai akan cewa shi jarabawa ne akan al'umma. Amma kila na bambanta da shi akan ma'anar jarabawar da kuma yadda za ta iya zama akan al'umma din. Na yadda da shi a bahasi kubrawi, kila mu saba a bahasi sugrawi. Cewa mecece jarabawa kuma ya aka yi ya zama jarabawa gare mu. Shi jarabawa ne sosai, haka ne. Kun yi da ni? Na'am? Alhamdulillah. Muna zama zaman mu, ya ce shi jarabawa ne a kanmu. Kaga haka yake kallon al'umma gabaki ɗaya. Na farko akwai wa'inda yake ce ma azalimai, na gaya muku su. Su yayi akwai hukuncin da ya yi jawabai, jawabai, jawabai a kansu. To ita al'umma, yanda ya ce ita al'umma takan zama iya kallo ce. In an yi nasara, wato in shi ya yi nasara kenan, to sai al'ummar ta zo ga baki ɗayanta sai ta ce dama tana tare da shi, tsoro take ji. In kuma azzalumai suka yi nasara a kan shi, sai al'umma ta zo ta bi azzalumai. Kaga wannan shine lot ɗin mu. To kaga dole ya zama muna da matsaya akan wannan, saboda shi yana ganin cewa duk abin da yake yi to yana da alaka da mu, yana da tasiri da mu. Daga wannan zawiyar ne, daga wannan muntalak ɗin, daga wannan munataf ɗin, daga wannan nukta ɗin ya zama ba wanda ya isa ya hana mu yi bayani. Saboda Sheikh Zakzaki ya ce shi jarrabawa ne. Kuma duk mai hankali ya kamata ya ga ayoyin da waƙe a 2015 ta samar. Kaga yanzu idan Sheikh Zakzaki ya ce wallahi babu 'yan bindiga, misali nake badawa, kuna bina sosai? In Sheikh Zakzaki ya ce wallahi babu 'yan bindiga, wannan jarabawa ne akan ko ba jarabawa ba ne? Ya jarabawa. Ina ba ku misali, ku duba ku gani me yake, ta ina zai zama jarabawa?
Ya rantse da Allah yana karyata abin da akwai shi.
Ta ina ya zama jarabawa a kanka?
Ta inda yanzu haka ɗin nan ni ina taɓa wannan musibar ta 'yan bindiga tana taɓa ni.
Yanzu kana faɗin mu'aradar ka kenan, ta shi ta fuskacin shi za ka kalla ba ta in ya ce wallahi ba 'yan bindiga, ta ina wannan jawabin, wannan da'awar ta zama jarabawa a kanka? Ta inda ta zama shine ya wajaba a kanka ka ɗauki matsaya a kanta, ko salban ko ijaban. Kuma wajibi ne ma a kanka a wurin shi ka ɗauki wannan ijaban, ka ce haka ne ya shek. Kun gane ni? Duk abin da ya faɗi ko ya aikata, me ya zama wajibi a kanka? Dole ya zama ka san ya za ka yi da wannan. Kuma yawanci abin da yake tsammani shine ka yi shiru. Kun gane ne? Ba dole sai ya kawo maka dalili ba. Kaga yanzu wannan abin da ku biyu kuka faɗi, wayannan ra'ayoyinku ne ai. Kuma akwai ra'ayoyin dama da qat'an akwai bandits. Yana ce musu bandits. Kun lura? Yana ce ma bandits me?
Bandits. A firar da ya da Marziye Hashimi. Wannan firar in za ka bi kurakuran turanci ne za ka sha wahala sosai. Kuma in suka yi mana kule za mu sha wahala don mu kawo. A wurin talaffuzi da kuma a wurin gini na jumloli. A ina da ina?
Talaffuzi da wurin gini na jimloli.
Idan Sheikh Zakzaki, so, bandits ko? Cewa me yasa wai gwamnati ana so ne a share wa'annan filayen domin a ɗauki gold. Me ya waje ba a kanka? Ka ce haka ne, shi ne ma'anin jarabawa. In ka yadda, ka yi nasara a jarabawa, Sheikh. In baka yadda ba, me ya faru kenan, me nake nufi? Kila wannan ya shafi makomarka a wurin Allah ranar alkiyama. Ni zan iya cewa akwai bandits muna, idan gwamnati tana so ta je ta yi gold, ta je ta ɗauki gold, gwamnati, official gwamnati rasmiya, ai ba ta buƙatan sai ta kashe wani. Zuwa kawai za ta yi ta ɗauki gold, dokoki za ta yi. Yanzu haka ma akwai dokokin existing. Amma idan Sheikh Zakzaki misali yana so ya shiga wa'annan wuraren a Zamfara ya kwashi gold da ƙarfi da yaji, shi yana buƙatan ya share gurin ko bai buƙata? To yanzu wane ne ake cewa yana share wuri domin ya ɗauki gold? Gwamnati. To ya za a yi gwamnati ta share wuri tana so ta ɗauki gold? Sai ta share wuri? Sai ta share mutane ta kashe su tukuna? Ai idan insurgents ko kuma ƙasashen waje 'yan mulkin mallaka suna so su zo su kwashi zinari a nan wurin da ƙarfi da yaji, su sai su zo da irin wannan ƙarfin da jiragensu da bindigogi su haddasa rigima kaza. Kun lura? Amma gwamnatin ƙasa har sai ta wani harbi mutane kafin ta ɗauki gold. Titunan da ake a nan garin yanzu harbin mutane ake yi? Rusa mutane gidaje da ake da tada su daga mahallansu da sauransu, harbin su ake da bindiga. Kuma a rana tsaka gwamnati take yi ko a ɓoye take yi, sai dare ya yi ta zo ta fara harbi tana yin titi. Ya ake yi? Gwamnati ba haka ba, gwamnati sai ta kashe mutanenta kafin ta ɗauki zinari. Kaga yanzu shine mu'aradin da kuke da ko Allah gafarta malam, baka lura ba? Wannan shine irin abin da kake so kai mu'arada da su. Idan Sheikh Zakzaki misali ya ce dukkan matsalolin da suke faruwa a cikin Najeriya saboda an taɓa shi ne, ya zama mai wurinka a kanka jarabawa. Ta yaya?
Saboda mu muka jawo.
Astagfirullah. Me yasa wanne ya zama jarabawa gare ka? Shine dole ka ɗauki matsaya a kai. Yanzu da ya faɗi wannan maganar, to ka shiga cikin gwaji. Kun gane abin da nake nufi? Ka zama yanzu kana cikin aji na jarabawa. Dole ka yadda. Ya kawo dalilin da ya sanya ya ce duk abin da ke faruwa a cikin Najeriya yanzu na matsaloli sakamakon an taɓa su ne. Me wannan dalilin? A cikin jawabin ya kawo dalili.
Saboda da su aka fara.
Ahsan. Tashe ka ji ya ce da su aka yi karin kumallo. Ya ce tun da da su aka yi karin kumallo, to duk abin da ya biyo bayan wannan sakamakon wannan karin kumallon ne. Kai ka yadda? To baka ci jarabawa ba kenan. Kun gane ni? Kun gane ni? Baka ci jarabawa ba. Saboda shi jarabawa ne a kanka.
Kuna bina sosai? Shi menene? Jarabawa. Saboda haka dole ka karɓi wannan. Cewa Allah azizun zuntiqam, to yana tsaye ne dama yana jiran duk abin da aka yi musu sai ya zo da sauri ya rama. Idan Sheikh Zakzaki ya ce misali wata wadda aka kashe daga cikinsu an yi mafarki da ita, mafarki, an yi mafarki da ita, an ganta a sura mai kyau, tana cewa har yanzu kuna nan, yaushe za ku zo ku same mu? Wannan sunan shi me? Sunan shi me gare ka? Jarabawa. Ta ina? Na? Dole ka yi tafa'ul, dole ka yi tafa'ul da wannan abin da ya faɗi. Kun lura da ni sosai? Idan Sheikh Zakzaki ya ce misali wani an rusa mishi gida, sai ɗan uwan shi ya ɗauko gwangwanin madara, sai ya kila ko molo ko kukuma ko goge, ba lura ba, ko kutigi, an lura, ko gita, sai ya fara kiɗa yana rawa. Wannan menene gare ka? Baka bukatan ka bincika, ka yi taftish, ka ya faru ko bai faru ba. Wazifar ka ita ce me? Ka karɓa. Sannan in ya ce ana nan ana nan, sai Nasiruddinul Islam, Nasiruddinul Islam sai ya zo ya rusa ma shi wannan mai kaɗa bolo ɗin gidan shi shi ma. Kai ba a Kaduna State kake zaune ba? A Kaduna State kake ko? To baka da haƙƙin ka ce baka shaida ba, baka ji ba. Akwai wanda ya shaida ko ya ji? Kun ji wannan labarin? Cewa shi wannan ɗan uwa na jini na wancan ɗin, daga baya Nasiruddinul Islam ya zo ya rusa mashi gida, sai shi ma wancan ya je ɗauko gungunin madara sai ya fara kaɗawa yana rawa. Sunan wannan mai a wurinka? Jaraba. Kuma kai da kake zaune a nan wurin ya wajaba a kanka ka ƙaryata zamirinka, ka ƙaryata wujdan ɗinka, ka ƙaryata dukkan itikadojinka da yaƙiniyat ɗinka, ka karɓi wannan. Kuna bi na sosai? Haka duk abin da ya faɗi. Idan Sheikh Zakzaki a wani zama daban ya ce su concept ne, wato mafhum, wato tunani wanda ake sawwala shi a ƙwaƙwalwa, wannan ya zama mai gare ka?